Waɗannan matsaloli da zan ambata, duk ɗa namijin da ya san yana da wannan matsalolin, ga wani haɗi mujarrabin tajariba ne, jarabawa ake, to wannan an jaraba kuma an samu fa'ida. Saboda haka in ka san kana da wannan matsaloli da zan lissafa, sai ka tsaya sosai ka saurari abin da zan faɗa. Kuma idan ka haɗa ka samu nasara, dan Allah muna haɗa ka da girman Allah ka samu a cikin addu'a, domin muna da buƙatu a wajen Allah. Ka ce Allah biya mu a ƙarami buƙatarsa ta alkhairi. Duk wanda yake da matsala ta low sperm count, ƙarancin mani, duk wanda yake da matsala ta ƙarancin mani, sai ka saurare ni da kyau. Duk mutumin da yake da tsinkewar mani, ya zamanto sperm ɗin yana fita kamar ruwa, yana tsinkewa, ba shi da kauri, bai tunkuɗa adatan kamar yadda muka sani, sai ka saurare ni da kyau. Duk mutumin da kuma idan ya zo saduwar, shi kuma sperm ɗin zai riƙa fita tsir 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 tsir, shi ba kauri ba, shi ba siriri ba, kuma kaɗan kaɗan kaɗan, ka saurari wannan. Sannan na ƙarshe, duk mutumin da bai jin daɗin saduwar kwata-kwata, shi idan aka ya zo biyan buƙata zai yi ne ya tashi, bai jin duk wani abu da ake ji, to kai kana ɗaya daga cikin wanda za ku samu fa'idar wannan haɗin. Wani za ka tambaye shi zai ce maka bai da sanyin mara, bai da infection, saboda bai da alamun, bai jin alamun, kuma gaskiya ne. Wani kuma a'a, sai ya je asibiti ma an tabbatar masa bai da infection, bai da komai, amma kuma yana da wannan matsalolin. So ba ƙarin bayani da zan yi shine sai mutum na ƙarshe, in dai ba kana amfani da maganin ƙarfin maza ba, wanda mun sha gaya muku cewa maganin ƙarfin maza yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona sperm. Mani ɗinka zai iya ƙonewa in dai ka ci gaba da amfani da maganin ƙarfin maza. Wa iyazu billahi, yakan kai sai ka je za ka yi biyan buƙata, sperm ɗin ya ƙi fitowa. Ƙarshe in aka yi rashin sa'a, jini sai ya zo, sai a samu babban matsala. To in dai ba ka san kana amfani da ƙwayoyin ƙarfin maza ba ne sperm ɗinka yake ƙin zuwa, to kai ma za ka iya amfani da wannan. Ga abin da za a haɗa. Dabino za a samu, idan mai laushi ne mai taushi, za a samu guda 10 sun isa. Sai a samu blender a zuba su, sai a sa kindirmo, kindirmo mai kauri, sai a haɗa da wannan dabino, sai a markaɗa, a yi blending ɗin shi. Idan kuma babu wato dabino mai taushi, sai a samu irin wannan da muke amfani da shi mai ƙarfin, to za a samu kamar guda 15, sai a ɓare a cire ƙwallayen a zubar. Wannan dabinon shi za a samu sai a jiƙa shi, za a sa shi a cikin ruwa kofi, a rufe kofin ya kwana ya wuni. Kamar in an sa shi ƙarfe 6 na safe sai ƙarfe 6 na yamma, sai a kwashe shi, sai a sa a cikin blender, sai a samu kindirmo mai kauri, sai a haɗa, sai a blending ɗin shi. In baka da blender wato na markaɗawa, sai a sa a turmi a jajjaga, sai a kwashe shi, sai a samu kindirmo. Ina ta maimaita kindirmo saboda ya fi aiki. Nono kindirmo sai a zuba a dama, sai ka sha kafin sallar magariba. Idan kuma kana da blender an markaɗa shi, sai ka sha kafin sallar magariba. Za ku iya cewa in ba kindirmo fa? To za a iya sa madara ta shanu kofi ɗaya, shi ma kindirmon kofi ɗaya za a sa. Idan ba madara ta shanu, za a iya amfani da nonon raƙumi kofi ɗaya. Idan ba nonon raƙumi, za a iya amfani da yogurt mai kauri. Idan ba yogurt, za a iya amfani da madara tamu ta ruwa ta gwangwani, gwangwani biyu, gwangwani biyu. Duk haɗin da za ka yi gwangwani biyu. Idan kuma an samu waɗancan, kofi ɗaya. To yadda za a yi amfani da shi shine tsawon sati 2. Duk yadda kake da waɗannan matsaloli da lissafa, in Allah da za su yi maka amfani. Na ƙarshe da na ce sai dai idan kana amfani da maganin ƙarfin maza, wato sperm ɗinka bai zuwa. To idan kana amfani da maganin ƙarfin maza sperm ɗinka bai zuwa, wannan zai iya maka aiki, ba zai iya ma ba. Amma in haka nan ne kawai ya zamanto ka zo kana yin jima'i sperm ɗinka bai zuwa, to kai ma in kai amfani da wannan za ka samu fa'ida. Muna fatan za a gwada. Allah gyara mana gidajenmu,